Gwamnatin jihar Zamfara ta zargi sojojin Najeriya da jefa bam kan fararen hula. Jamus ta ba da tallafin euro miliyan 50 ga ƙasar Siriya. Jam'iyyar gwamnati ta samu rinjaye a zaɓen 'yan majalisar dokokin ƙasar Chadi da aka gudanar a bara. Gwamnatin jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya ta zargi sojojin ƙasar da jefa bam kan wasu al'umma a ƙaramar hukumar Maradun da ke jihar, waɗanda suka je jaje kan kisan da 'yan ta'adda suka yi wa mutanen yankin. Daraktan da ke kula da kafafen sadarwa na gwamnan jihar, wato Nuhu Salihu Anka, shi ne tabbatar da faruwar lamarin, kamar yadda ya yi wa wakilin Yusuf Ibrahim Jargaba ƙarin bayani.
Waɗannan mutane da aka kai hari sun fito ne domin su taimaka ma wasu mutanen wani ƙauye da suke makwabtaka da su a yayin da barayi suka kawo musu hari. Su kuma sojoji da suka zo wurin taimakawa, da suka hango waɗannan mutane sai suka ɗauka su ne ɓarayin. Sai suka jefa musu bom. Bayanan da muka samu shine mutum 11 ne suka rasa rayuwarsu. Abun baƙin ciki ne, abun jimami ne, abun al'ajabi ne. Kuma gwamnati za ta yi duk abun da ya kamata a yi na bincike da kuma taimaka ma iyalan waɗanda wannan harin ya rutsa da su.
Daraktan kula da kafafen sadarwa na gwamnan jihar Zamfara kenan, Malam Nuhu Salihu Anka. Ministar harkokin wajen Jamus ta sanar da sabon tallafin euro miliyan 50 ga ƙasar Siriya a wannan rana ta Lahadi. Ministar harkokin wajen Jamus Annalena Baerbock ta sanar da tallafin ne a yayin taron tattaunawa kan makomar Siriya a birnin Riyadh da ke ƙasar Saudiya. Ta ƙara da cewa za a yi amfani da tallafin ne wajen sayan kayan abinci da magunguna da kuma samar da gidaje na wucin gadi ga 'yan gudun hijira. Kasancewar Siriya na buƙatar roman demokuraɗiyya cikin gaggawa bayan kifar da gwamnatin Bashar al-Assad. Shugaban gwamnatin riƙon ƙwaryar ƙasar Ahmad al-Shara ya buƙaci ƙasashen yammacin duniya da su janyewa ƙasar takunkuman da suka ƙaƙaba mata domin ta gudanar da ayyukan raya ƙasa cikin gaggawa. Hukumar zaɓen Chadi ta wallafa sakamakon zaɓen 'yan majalisar dokoki da na larduna da kuma na shugabannin ƙananan hukumomi da aka gudanar a watan Disambar bara, inda ta ce jam'iyyar gwamnati ce ke da rinjaye. Jam'iyyar shugaba Muhammad Idrisa Deby Itno ta Patriotic Salvation Movement ta samu kujeru 124 daga cikin 188 a majalisar dokokin ƙasar, yayin da sauran jam'iyyun hamayya da suka shiga zaɓen suka samu kujeru 30. Jam'iyyar, wato jagoran jam'iyyar adawa kenan na ƙasar Success Masra, ta ya wato ya ƙauracewa shiga zaɓen ana watan Disamba sakamakon zargin tafka magudi da kuma rashin sakarwa da 'yan adawa mara wajen shiga lamuran da suka shafi siyasar ƙasar ta Chadi. Labaran na zo muku ne daga sashen Hausa na DW. Ƙasashen Habasha da Somaliya sun sake jaddada buƙatar aikin ɗinke barakar da ke tsakaninsu ta hanyar ƙarfafa diflomasiya a wata ziyara da shugaban ƙasar Somaliya Hassan Sheikh Mohamud ya kai birnin Addis Ababa. Shugaban Somaliya da Firaministan Habasha Abiy Ahmad sun cimma yarjejeniyar aiki tare domin kyautata alaƙa. Matakin shugabannin biyu na zuwa ne biyo bayan tattaunawar sulhu da shugaba wato Recep Tayyip Erdogan na Turkiya, wanda ya jagoranci tattaunawar wanzar da zaman lafiya a tsakanin ƙasashen waɗanda suka shafa lokaci mai tsawo suna zaman doya da manja tun bayan ɓallewar yankin Somaliland a matsayin 'yantacciyar ƙasa. Kazalika, watan Afrilun shekara ta 2024, Somaliya ta kori jakadan Habasha Mogadishu tare da yanke ranye ga jakadanta da ke birnin Addis Ababa. Shugaban hukumar kashe gobara ta birnin Los Angeles da ke jihar California, Amurka, ya buƙaci al'ummar yankin da su farga kan sake afkuwar mummunar gobara a ranar Talata mai zuwa. Matakin ma'aikatar na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump ya caccake hukumomin Los Angeles da yin sakaci wajen tunkarar gobarar dajin da ta afkawa birnin. Trump ya ce rashin iya gudanar da mulki ko kuma aiki ne daga hukumomin jihar ya sanya su kasa shawo kan mummunar gobarar, kamar yadda ya wallafa a shafukansa na sada zumunta. Da yake mayar da martani kan kalaman Trump, gwamnan jihar California Gavin Newsom ya yi wa shugaban mai jiran gado ta yin zuwa yankin domin kawo ɗauki, ya kuma ce Trump ya kamata ya sani cewa shi fa shugaba ne mai jiran gado. To.
To ƙarshen labaran kenan a daidai wannan lokaci. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin sauraron shirye-shiryen da muka tanadar muku, farawa da ra'ayin malamai da amsoshin takardunku, sai kuma wasiƙunku masu sauraro. Musa Tijjani Ahmad ke cewa ai sauraro lafiya.
DW ra'ayin malamai.
Yanzu haka kalaman da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya bayyana na nuna cewar ƙasashen Afirka sun butulce masu duk da irin tallafin da Faransan ta baiwa ƙasashen domin yaƙi da ta'addanci na ci gaba da ɗaukar hankalin jama'a. Wannan furci ya biyo bayan sanar katse hudda ta sojoji da wasu ƙasashen renon Faransa suka yi, a ciki har da waɗanda aka yi tsammanin ba za su iya raba gari ba da Faransa, wato Cote d'Ivoire. Shin yaya makomar hudda tsakanin Faransa da ƙasashen na Afirka da aka kwashe kusan shekaru 60 ana yi za ta kasance a nan gaba? Ya kuma ma'amala za ta kasance tsakanin ƙasashen da ita Faransa da ta yi masu mulkin mallaka? Wannan shine maudu'inmu na shirinmu na yau na ra'ayin malamai, waɗanda muka gayyato don tattaunawa da su ta wayar tarho. Akwai Sani Rufa'i, wani mai yin sharhi akan al'amuran tsaro daga jamhuriyar Nijar. Akwai Farfesa Tukur Abdulkadir, malami a jami'ar jihar Kaduna da ke tarayyar Najeriya, kana mai sharhi akan al'amura. Sannan akwai Cangaca Lumbo Sherif, mai fafutukar kare demokradiyya da ke zaune a Faransa. Sai kuma Ibrahim Namaiwa, ɗaya daga cikin 'yan fafutuka da ke goyon bayan mulkin soji a jamhuriyar Nijar. Ni kuma ni ne Abdurrahman Hassan nake muku sallama a cikin shirin na wannan lokaci. Malamai, barkanmu da warhaka, kuma muna maku matuƙar godiya da ku amince a tattauna da ku a cikin wannan shiri.
Barka ka dai mana
To madalla. To Sani Rufa'i, zan zo gare ka. Takamaimai menene yasa kake ganin ƙasashe da dama na Afirka na ƙoƙarin raba gari da Faransa, musamman ma a baya bayan nan waɗanda ake tsammanin suna tare sosai fiye da shekaru 60, wato Cote d'Ivoire?
To wannan abu da yake yana wakana, ana iya abu ne wanda ya ɗauko asali a tarihi. Sai dai a cikin wannan shekarun kalaman da wasu halayya ta shugaban su na yanzu ya ƙara azarfafa abin. Amma ka ɗauka tarihi, kaga ai Ingila ta ma ƙasashe da yawa mulkin mallaka, kusan rabi na ƙasashen Afirka ita ta musu mulkin mallaka. Amma kaga bata na ce ba cewa ta ajiye sojanta a nan, duk da ke tsarin nasu ba ɗaya ba ne.
Menene dalilin nacewar dole sai sojojin Faransa sun zauna a ƙasashen Afirka?
A yau dalilin shine abubuwan da marubuta da yawa da 'yan gwagwarmaya da yawa na ƙasashen Afirka kamar su Patrice Lumumba suka faɗi, shine cewa mulkin mallakar a takarda ya ƙare, amma a zahiri bai ƙare ba, saboda wannan ƙasashen sun ci gaba da mallakar ƙasashen da suka ce sun ba 'yanci ta wata hanya. Wuri shi ne dalilin, amma ba shi ba, ƙasashe da yawa da suka yi mulkin Afirka mulkin mallaka ba su ajiye ba soja. Ita Faransa ita kaɗai ce ta ci gaba da yanzu ana kuma shi shugaba Macron da ya zo ya ta kwaɓo ta, in kuna tune a 2015 ya kirayi shugabanni guda biyar na yankin Sahel wanda ake an ƙasashen wannan jiya suka kamar cin mutunci ne. Ya ce musu ko su zo da kansu su tabbata su ce su suka so horon shi ta zamana. Kuma bayan shi hallo yanzu a cikin kwanukan nan hallo ya yi ta yin manganu wanda ake ga wulaƙanta Afirka ne, kamar yanzu abin da ya yi a jami'ar Burkina Faso ya wulaƙanta shugabansu. To wani abubuwan ne da kalaman shi suka ƙara zafa abin ya zamanto yanzu kuma da wasu ƙasashe hallo, inda yanayin ya sauya, wasu manyan ƙasashe da suka shigo cikin fagen siyasa Afirka kamar su China, su Turkiya, su Rasha, wanda ya sa wayannan ƙasashe sun san suna da damar su sauya abokan hulɗar su ba tare da sun shiga wata barazana ba irin tara na hambare su.
To amma maganar da ake ai suna taimaka ma ƙasashen Afirka da dama. Idan ka ɗauka Mali, wani lokaci da 'yan tawaye masu jihadi sun ƙwace ƙasar, sannan shi kanshi Laurent Gbagbo in ba dan wato a Faransan ba da ba zai sauka daga kan mulki ba.
Haka a ƙasashen sauran Afirka suna taimaka ma jama'a, suna taimaka ma shugabanni kan kasafin kuɗi da sauransu dai. Ba za a ga cewa ba wani babban rishi ne za a yi.
To kaga wannan hujjojin zaman da za a yi mulkin mallaka ma su ne aka rakawa. Aka raka mun kawo muku ci gaba, aka yi ta gori, mu muka yi kaza, mun zo mu kawo muku waye ya kai da sauransu. Amma daga gehe guda kuma hallo ya zamanto ana azurba wata wuta. Yanzu ka ɗauka, in ka ɗauki misali ta ƙasar Mali, sun zo sun ci Mali, yowa kawo kunno wutar. Ka ɗauka harin da suka kai ma Libya suka hambare Gaddafi, shi ne gaba ɗaya jawo abin da ya ka hal'yan tawaye suka yi barazanar za su shiga Bamakokin. Haka ƙasashe da yawa da suke cewa sun taimaka ma, in kai lissafi abin da suke kwasa ta gehe, kamar mu misalin mu Nijar, ƙasar da take da ma'adanai wanda shine mafi muhimmanci an yi tufaki a duniya kamar uranium, shekara duk aka zo raskona ta aiki ita ce ta kuta, ita ce ta ƙarshe, banda wasu ƙalubale jiya da take fama. Kenan wannan kaga wannan ɗan taimakon nasu da suke yi ba zai zama hujja ba kuma ya zamanto dole sai an girke soja. Ana iya hulɗa a ƙasa da ƙasa, amma ba dole ba sai an girke soja, musamman ma soja in ya zamanto abin da suka zo su yin ba a ganin sakamakon, mutane akasari bisa ga biyan bukatu.
Farfesa Tukur Abdulkadir, tsarin wato ƙasashen renon Ingila da waɗanda Portugal ta yi wa mulkin mallaka da Spain ya bambanta sosai da na Faransa. Kuma irin shishigin da Faransa ke yi a cikin sauran ƙasashe su ba sa yi. To amma kuma a baya-bayan nan ana ganin cewa wato ita Faransar na ƙoƙarin rungumar ƙasashe na renon Ingila, har an ji wani kuskus da suka yi da shugaban Najeriya. Wannan yana nufin watakila su mai da hankali can?
Ina ganin sai dai a ce su yaudari kansu kawai, saboda idan har za su samu naƙasu da suke ci gaba da fuskanta a ƙasashe na Afirka ta Yamma da suka yi ma mulkin mallaka, kuma suka Allah ya taimaki waɗannan ƙasashe suka juya ma tsarin mulkin mallaka baya, yanzu suka bijire suka tada ƙayar baya, ba ni tsammanin za su samu karɓuwa a ƙasashen da ƙasar Birtaniya ta yi ma mulkin mallaka. Domin kuwa matsalolin da suke addabar waɗannan ƙasashe da yawa ya fi ƙarfin rawar da Faransa za ta iya taka wai har ta samu tagomashi. Domin kuwa yanayin siyasa da zamantakewa da ɓangaranci da ƙabilanci da ɓangaren maganganun bambancin addini suna da tasiri a wasu ƙasashen da Birtaniya ta yi mulkin mallaka, ƙasa kamar Najeriya. Saboda haka gaskiya sai dai Faransa ta yaudari kanta ko kuma masu mulkin ƙasa in har da gaske ne a Najeriya su ɓata lokacinsu. Amma a wannan ƙarni na 21, ƙasashen da ba su kai Najeriya ba ko ta wajen yawan jama'a ko ta yawan arziki sun yanta kansu, sun yi ma kansu kiyamun laili. Ba ni tsammanin Najeriya za ta tsunduma cikin wannan bala'i. Kuma matan da shugabannin sun furta cewa ba za su bari Faransa ta girke sojojinta a Najeriya ba. A ina ganin wannan ma ya ansa ta iya samun ta goma shi a wasu harkoki na kasuwanci, kuma shi da ma tsari na demokaradiyya kwata-kwata dai kamar tsari irin na Najeriya kaga shekara 8 ne, ko dai shugaban ƙasa shekara 4 ko shekara 8. Saboda haka duk wani abu da za a yi, in dai kai za a yi maimaita abin da aka yi a yankunan Afirka ta yamma da aka yi mulkin mallaka da Faransa ta yi mulkin bakin mulkin mallaka, to gaskiya ba za a kai ga gaci ba.
Ibrahim Namaiwa, kana ɗaya daga cikin 'yan fafutuka a Nijar. Nijar na ɗaya daga cikin ƙasashen IAS da sojoji ke mulki, kuma da yawa ƙungiyoyi da dama na ta goyon bayan mulki na sojin. Shin kana ganin dama cewa akwai ƙasashe da dama na Afirka waɗanda suna cikin zaman sun gaji da zaman hulɗa da Faranshi, sai da sauran ƙasashe suka yi sannan suka buɗe masa hanya?
To lalle ko da yake akwai matsaloli kaɗan waɗanda suka shahi yanayi na rayuwa ta su shugabannin ƙasashen da suke yawancinsu sun yi da son su ci gaba da halaƙa da wata hulɗa wadda take da alamu na bauta ƙarƙashin shugabannin ƙasar Faransa. Lalle ina ga shi ma wannan abun ba ya yi tasiri ba, ba ya ja lokaci ba. Ina ga an zo ƙarshen abun, tunda duk inda ka diba al'ummomi na ƙasashe dukansu yunkurinsu da fafutukar da suke ita ce ta ganin cewa an raba kaya, ƙasashen su sun raba kaya da ƙasar Faransa. To cikin wanga tafiyar da ake ciki,
Wato kenan a ganin ka shi mulkin na soja na wannan yunkuri da suka yi shine mafi a'ala, mafi mafita ga ƙasashen.
Eh, ƙwarai ko, wannan shine mahi a'ala, tunda in ba a samu irin wannan karɓar mulki ba daga hannun soja, amma ba kowane soja ba, mulki wanda sojoji ne suka karɓi mulki, amma su ma ya zamanto sojoji ne waɗanda ke da kishi na hudda ƙasashensu daga cikin ƙangi na bauta da na ƙangi na zalunci da ƙasar Faransa ta yi zaman yi muna.
Wasu daga cikin sojojin ƙasashen nan na ƙoƙarin ba da mulki ga farar hula a koma demokradiyya.
Wace wace demokradiyyar? A ita demokradiyya aka ce mulki ne na al'umma da amfanin al'umma tare kuma da al'umma ko? Yo, in an ka kalla nan ga su wannan sojan da suka ɗauki mulki, ai duka yawancin su in ka diba al'umma ce take hutuwa take cewa ta yarda ta gamsu da mulkin da suke gai, saboda wannan sojojin sun nuna ma al'umma ashe ana iya mulki a yi ma al'umma duka abin da ya kamata, a yi tattalin arziki, a yi kiwon lahiya, a yi yaƙi da ta'addanci, a maido kwanciyar hankali ashe cikin takaitaccen lokaci.
Ba buƙatar yin demokuraɗiyya.
To lalle abubuwan da aka nuna ma al'umma cewa demokradiyya ta kai iya kawo shi, muna a ƙasashenmu al'umma ta gane cewa demokradiyya bata kawo shi ba, sai da soja suka karɓi mulki sa'an nan suke ga yin shi, suke ga kawo ma al'umma sauƙi cikin yanayinsu na rayuwa, tattalin arziki, kiwon lafiya da sauransu duka ana gani. To kenan tunda demokradiyya an ka ce dan ga abun da yasa ake yi son ta, kuma ta kasa ta yi haka nan kin mulkin horon hula ƙarƙashin demokradiyya sun kasa yi haka nan kin, sai da waɗanda suka zo ake nan suke nan suna yin shi kenan. Ka gani nan ga akwai buƙata ta mutane su yi karatun ta su gano cewa idan ma demokradiyyar za a yi, to a bari waɗanda sojojin da suka zo tun da ma'ilmanta ne kuma suna tare da farar hula ma'ilmanta, su a bari su tsaro demokradiyyar wadda take ita ce za ta ci gaba da aiki, don saboda ta ci gaba ta ba dama a ci gaba da yi ma al'umma aikin da zai hudda al'umma cikin matsaloli.
Canga Sharif Chalimbo, shugabanni na ƙasar Faransa tun daga lokacin mulki na Pompidou har zuwa François Mitterrand har zuwa kawo yau mulkin Macron, kusan haƙida ɗaya ke gare su cewar da zaran sun ga an taɓa wato 'yan taras ɗin Faransa, to za su nemi su kawo rudami a cikin ƙasar kamar yadda ake bayyanawa. Shin ta wace hanyoyi suke dama lissafi ga ƙasashen da suke ƙoƙarin su taɓa 'yan taras ɗin su 'yan tare?
Na gode da wagga gaitar kuma Malam Abdulrahman. Kuma da farko ku bani dama a matsayin mai kishin Afirka in yi Allah wadai da su fitar baki daga shi shugaba Emmanuel Macron, saboda irin wannan kalamai nasa su suke jawo wa shugabanninmu na Afirka masu hulɗa da ƙasar tasa ana musu kakkausar suka daga mu talakawa. Asali na dai babu godiya ko wani batun butulci tsakanin ƙasar Faransa da ta reni ƙasashen mu kamar Nijar ko kuma zantan godiya, saboda kafin ta Faransa ta mu gata, mu muka zo muka yaƙi kuma muka yaƙi shi wannan Adolf Hitler. To wannan ba shi ba ne batun. In kun ɗauka kamar ni a matsayina na ɗan fafutukar demokradiyya, sai in ce kawai mu ba shugabanninmu na Afirka Allah wadai da halayar su na banzantar da ƙasashen namu kawai don su kare wasu ko wata karagar mulki ko kuma wani cimma wasu muradinsu. Saboda kuka ɗauka Faransa ba a cika zawa ba ta yi aika-aika ƙasar mu. Baƙaƙe dai mu 'yan Niger, 'yan Mali, 'yan Najeriya da mu ne ake haɗa baki a yi wani abubuwa. In kun ka ɗauka a yanzu a zaman da muke muku, su kansu wannan sojoji da suka zo a Niger, na wai ya wagga ya cewa su makale. Su kusan wani inda aka ce mai ya karkata can bakin su ke karkata. Ya za a yi ka gama mulkin farar hula da mulkin soja? Yanzu kuka ɗauka da sojojin da ware ɗan da suka ɗauki juyin mulki, suka yi juyin mulki, sun nemi goyon baya ta ƙasar Faransa da bata ba su goyon baya ba, kenan yanzu kuma shi kenan sai suke amfani da ita suna farfaganci. Mu ba kare ƙasar Faransa, amma ya kamata shugabannin mu su tashi daga barci. Shi kanshi Emmanuel Macron da yan magana ne da sunan intérêt na Faransa ba da sunan kanshi ba. Dan mu shugabannin mu ba su duba su gani mu me muke so, me ƙasashen mu suke so, menene za mu yi ƙasashen mu, mu bar barace barace, mu bar ganin cewa wata ƙasa za ta zama mu uwar gida za ta kare mu ko wani abu.
Shine magana a yanzu.
Tanga, kana ji na? Faransa ta yi wato akwai matakai da ta ɗauka kan ƙasashe na AES na cire masa tallafin kuɗi a cikin kasafi, sannan ƙungiyoyi na agaji da dama za su fice, sun soke wannan. Misali, Cote d'Ivoire da Senegal da Chadi za su iya ɗaukar wani mataki irin wannan a kansu na mai da martani?
Su ita Faransa ko